ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya haɗa mu a wannan wuri a wannan safiya, wanda kuma aka nemi da in gabatar da wato muhadara dangane da abin da ya shafi wato ƙarfafar da ɗalibai musulmi game da abin da ya shafi sana'a domin samun rayuwa mai ɗorewa. Wannan shine taken wannan ainihin a muhadara: gina ɗalibai, wato tunanin ɗalibai musulmi akan sana'a domin samun rayuwa mai ɗorewa. Babu shakka sana'a wata aba ce mai girma a cikin shari'ar Musulunci, domin hanya ce ta ainihin amfanar da kai da rayuwar al'umma da gina al'umma. Hanya ce da ɗan adam zai bi ya rayu rayuwa ta sa'ada, rayuwa ta aminci, duniya da lahira. Muhadara ta gaba ta riga ta gabata, mun san menene abin da ake kira da suna ainihin sana'a, menene ainihin kasuwanci. Addinin Musulunci shakundum ne, ya ainihin game dukkanin ɓangarorin rayuwarmu dangane da abin da ya shafi al'amuranmu a duniya, hakanan kuma al'amuranmu a lahira. Don haka addinin Musulunci bai yi ainihin ƙasa a gwiwa ba wajen a zaburar da mu dangane da abin da ya shafi kasuwanci. Ayoyi na Alƙur'ani masu yawa sun taho dangane da abin da ya shafi zaburar da al'ummar musulmi akan kasuwanci. Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alƙur'ani yana cewa: "Man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhayyiyannahu hayatan tayyiba." Duk mutumin da yayi aiki, aiki managarci, aiki na ƙwarai, namiji ne ko mace, kuma yayi aikin nan yana mai imani, Allah ya ce to lallai za mu rayar da shi rayuwa wadda take rayuwa mai daɗi. Kun ga Allah Maɗaukakin Sarki ce man amila, wanda ya yi aiki. Wanda ya yi aiki shine wanda Allah Maɗaukakin Sarki yake ainihin magana da shi. Assalamu alaikum. Barka da zuwa. Masha Allah. Allah. Masha Allah. Don haka muna magana ne akan aiki saɓanin zaman banza, domin babu yadda za a yi kai kasuwanci kana zaune a majalisar hira, kuna ta hira, kana zaman banza. Hakanan Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa: "Huwa allazi ja'ala lakumul arda zalulan." Allah sai ya ce: "Famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur." Allah ta'ala ya ce: "Huwa allazi ja'ala lakumul arda zalulan." Allah shine wannan wanda ya sanya muku ƙasa horarra, ya ba mu ƙasa ga ta nan muna takawa, babu inda za ka taka ka ce ƙasa ta ainihin shige da kai, tafiyar taka ba za ta yi ba. Motoci su taka, ƙanana da manya, masu nauyi da waɗanda ba su da nauyi, 'yan adam da dabbobi duka mu taka. Kun ga Allah ta'ala ya hore mana ƙasa, ba mu da matsala akan tafiya a cikin ƙasa. Allah sai ce to famshu fi manakibiha, wannan ƙasar da na hore muku, ku yi yawo ku tafi a cikin sasanninta, dukkanin ɓangarorinta, kudu da arewa, gabas da yamma, cikin Najeriya da wajen Najeriya. Wa kulu min rizqihi, ku je ku ci arzikin Allah Maɗaukakin Sarki. Wani arzikin na Allah za ka same shi a nan Najeriya, ka same shi a cikin Sokoto, Wataƙila sai ka je ka kafa shago a tsohuwar kasuwa, ko ka kafa shago a babbar kasuwa, ko ka buɗe shago a unguwarku, sannan za ka samu arzikin. Wani arzikin sai ka fita Sokoto, ka tafi irin Kano, sannan ka samu ko ka tafi irin Onitsha sannan ka samu, ko ka je Lagos sannan ka samu. Wani arzikin sai ka bar ainihin Najeriya ma gaba ɗaya, ka tafi China, ko ka je Dubai, ko ka je Qatar da sauran ƙasashe waɗanda ake hada-hadar kasuwanci. To kun ga Allah Maɗaukakin Sarki shi ya ba mu ainihin umarni, ya ce ga ƙasa nan na hore muku, ku yawo a cikinta, ku je ku nemo arzikin Allah Maɗaukakin Sarki. A neman abinci, sana'a nau'i ne na ibada, ba kawai harkar banza ba ce. Sana'a nau'i ne na ibada. Wannan shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alƙur'ani wurare daban-daban yake jawo hankalinmu ya alaƙantar da ibada da kuma al'amarin da ya shafi ainihin kasuwancin. A wata aya Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa: "Fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah." Idan aka gama sallah a ranar Juma'a, kafin nan dama Allah ya ce: "Idza nudiya lis salati min yawmil juma'ati", sai Allah ce: "Fas'au ila zikrillah." In ayin kiran sallah a ranar Juma'a, to Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ku ainihin tafi zuwa ga ambaton Allah, ku tafi masallaci. Kaga yanzu Allah Maɗaukakin Sarki sai ce: "Wazarul bai'a", ku bar kasuwancin da kuke yi. Yanzu nan Allah Maɗaukakin Sarki yana so ya nuna mana abin da ya san mu akai shine ba zaman banza ba. Don Allah a saurara, a shiru, a shiru, kai mai tilawa kai shiru. Abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya san mu akai shine kasuwanci. Sai yasa ya ce: "Idza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati fas'au ila zikrillahi wa dharul bai'a." In aka yi kiran sallah ranar Juma'a, to ku tafi zuwa ga ambaton Allah, ita ce sallar Juma'a. Wazarul bai'a, ku bar kasuwancin da kuke yi. Kaga Allah Maɗaukakin Sarki ya san mu ne akan kasuwanci, sai ya ce mu bar kasuwanci. Ƙarshe kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: "Fa idza qudiyatis salatu", idan aka kammala sallar, fantashiru fil ardi, sai ku watsu a cikin ƙasa, wabtagu min fadlillahi, ku je ku nemi falalan Allah. Kaga Allah ya ɗauko mu daga kasuwa ya mai da mu zuwa ina? Zuwa kasuwa. Ya ce mu baro kasuwanci mu zo masallaci. In an gama sallah kuma mu watsu mu je mu nemi falalan Allah. Ana neman falalan Allah ne a wuraren da ake yin kasuwanci. Hakanan Allah Maɗaukakin Sarki ya dubi wata ibada mai girma a cikin Musulunci, ita ce ibada ta ainihin jihadi. Allah Maɗaukakin Sarki sai ya ainihin yadda ya dubi masu jihadi, ya yi masu sassauci akan ibada ta tsayuwar dare, cewa su karanta gwargwadon abin da ya sauƙaƙa domin su samu damar fita su tafi wajen jihadi. Haka kuma Allah Maɗaukakin Sarki ce 'yan kasuwa su ma kada su kashe dare suna tahajjud, ya zan da safe sun kasa fita sun tafi ainihin wajen kasuwanci. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: "Inna rabbaka ya alamu annaka taqumu adna min sulusayil layli wa nisfahu wa sulusahu wa ta'ifatun min allazina ma'ak." Sai Allah ya ce: "Wallahu yuqaddiru al-laila wan nahar." Sai ce: "Alima allan tuhsuhu fataba alaikum faqra'u ma tayassara min al-Qur'an." A taƙaice Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa wa manzon Allah ya san irin ƙoƙarin da yake yi da shi da sahabbai, suna ainihin raya dare gaba ɗaya, ko su raba dare kashi biyu, rabi su tsaya suna ainihin ƙiyamun laili, ko kuma su kashe daren gaba ɗaya suna ainihin ƙiyamun laili. Allah Maɗaukakin Sarki ce to ya san ba za ku iya haka ba saboda kuna da harkoki da dama da kuke yi da safe. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, sai Allah Maɗaukakin Sarki, alima allan tusu fataba alaikum faqra'u ma tayassara min alquran, alima an sayakuna minkum marda. Allah sai ce ya san akwai marasa lafiya a cikin ku, wa akharuna yadribuna fil ardi, waɗansun ku kuma suna yawo a cikin ƙasa, yabtaguna min fadlillahi, Suna neman falalan Allah, shine kasuwanci. Sai ce mi menene? Wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah, waɗansu kuma suna tafiya wajen jihadi don daga kalmar Allah. Kaga Allah sai ya ce ya san akwai marasa lafiya, ya san akwai 'yan kasuwa, sannan kuma ya san akwai waɗanda suke fita su tafi wajen jihadi. Allah sai ya kawo 'yan kasuwa gaba ɗaya. Sai Allah bayan ya haɗa waɗannan guda uku sai ce faqra'u ma tayassara minhu, ku karanta gwargwadon abin da ya sauƙaƙa a cikin Alƙur'ani idan kuka zo sallar ku na ainihin tahajjud a cikin dare da safe, saboda marar lafiya ya samu sassauci. Ɗan kasuwa da safe ya tafi wajen kasuwanci, mai zuwa jihadi ya je wajen jihadi. Malamai suka ce kawo wannan ayar tare da jihadi ya nuna babu shakka kasuwanci a musulunci ibada ce mai girman gaske, kamar yadda jihadi take ibada mai girma. Haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ainihin nuna mana muhimmanci dangane da abin da ya shafi ainihin a kasuwanci. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a wata rana wani daga cikin sahabban shi, sahabbai sun zauna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka ga wani mutum, kakkarfan mutum, a majiyi ƙarfi, yana cikin nishaɗi, ya zo zai wuce. Sahabbai da suka kalle shi, gashi ƙato mai ƙarfi, sai suka ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ina ma a ce wannan wajen jihadi ya tafi, inda ma wajen jihadi ya tafi, yadda yake da ƙarfi, ai ba inda ya kamata da shi kaman wajen jihadi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce musu, in kana kharaja yas'a ala waladihi sigharan fa huwa fi sabilillah. Idan dai ya fito ne yana ƙoƙari wajen nemo ma 'ya'yan shi ƙanana abinci, to ku sani to yana kan aikin jihadi. Wa in kana yas'a ala nafsihi ya ifuha fa huwa fi sabilillah. Idan kuma ya fito ne yana ƙoƙarin nema ma kanshi abinci don ya kare kanshi daga roƙo, to ku sani aikin jihadi yake yi. Wa in kana kharaja yas'a ala ahlihi fa fi sabilillah. Haka nan ma idan ya fito ne yana neman ma iyalin shi abinci, to ku sani yana kan aiki ne na jihadi. Ashe kun ga kenan neman abinci, sana'a, wannan babu shakka a wato ɗaya ne daga cikin nau'uka na jihadi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama a nan gurin yake faɗa ma sahabban shi, yaddan Allah ta tabbata a gare su. Allah Maɗaukakin sarki, wannan ƙasa da ya sanya mu a cikinta, Allah baya son mu batta bata rayu ba, ba mu gina ta ba, bata kafu ba. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu a cikin ƙasa don mu bauta mishi, sannan kuma ita ƙasar ya zan cewa mun gina ta. Allah Maɗaukakin sarki yake faɗi a cikin Alƙur'ani yake cewa huwa ansha'akum min al-ardi wasta'amarakum fiha. Allah Maɗaukakin sarki shine wanda ya ainihin ƙago halittanku daga ƙasa, wasta'amarakum fiha, ya ainihin nemi ku zauna ku rayu a cikin ƙasar. Malamai sun yi fassara dangane da wasta'amarakum fiha cewa ku rayu a cikinta, ko kuma ku ainihin wato ya neme ku da ku ainihin rayar da ita ƙasa ɗin, yanzu kun gina ta, ta kafu, ta bunƙasa. Wanda wannan wani abu ne zahiri da za ka gani tsakanin ƙasashen da suke kasuwanci da ƙasashen da ba sa kasuwanci. Ƙasashen da suke kasuwanci za ka ga rayuwar ƙasar ta ainihin girma sama da ƙasar da ainihin ba a ainihin hada-hadar kasuwanci. Gina ƙasa da raya ta wannan bai yiwuwa sai ta hanyar kasuwanci. Yana daga cikin wato aikin da annabawan Allah Maɗaukakin sarki suka zo da shi bayan karantarwa da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko su su yi mana na tauhidi da kuma karantar da mu addininsa. Yana daga cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya haɗo annabawan nan da shi shine karantar da al'umma abin da ya shafi sana'a.
Wannan shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki annabawan nan daban-daban ya ainihin shi da kanshi karantar da su sana'a don ya zan ba zaman banza suke yi ba dangane da abin da ya shafi rayuwa. Ga za su karantar da al'umma addini don lahira, a lokaci guda kuma suna ainihin kasuwanci. Allah Maɗaukakin Sarki ya karantar da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam sana'a ta ainihin kafintanci, sana'a ta sarrafa katako, a mayar da katako ko icce daga tsarin shi na icce a mayar da shi zuwa ga wani yanayi wanda ɗan adam zai yi amfani da shi. Allah Maɗaukakin Sarki ya karantar da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam dangane da wannan. Wannan ta zamo sana'a da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya yi a cikin rayuwar shi. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ma Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, wasna'il fulka bi a'yunina wa wahyina. Allah ce ka ainihin sana'anta jirgin ruwa bi a'yunina, da sa idonmu, muna sa ido muna kallon aikin da kake yi, wa wahayina, sannan kuma da wahayinmu mu za mu baka fikira da basira na yadda za ka ainihin wato tsara wannan jirgin ruwan, ya zan ka ainihin wato samar da jirgin ruwa, ka gina shi, ka sana'antar da shi. Kun ga Allah ce wasna'il fulka, ka sana'anta jirgin ruwa. Kun ga sana'a ta shigo. Jama'a, na fatar fahimci wannan. Muna magana ne akan sana'a. Allah Maɗaukakin Sarki ya karantar da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam wannan. Annabi Nuhu ya zo ne ya sana'anta wannan jirgin ruwa, ya ainihin yi jirgin ruwa ta hanyar amfani da katako da ainihin wato buga mata irin ƙusoshin da yake da su a wannan lokacin. Ya yi jirgin ruwa mai tsawon zira'i 80, mai faɗin zira'i 50. Ya ainihin shafe wannan jirgin ruwan kamar a ce fenti cikin jirgin ruwan da kuma wajen jirgin ruwan. Ya ainihin tsara jirgin ruwan yadda idan yana tafiya a cikin ruwa, ruwa zai rinka darewa, yana gudu yana tafiya. Ya yi ƙirjin shi ba irin ƙirjinmu mai faɗi ba, ya yi ƙirjin ainihin jirgin ruwan mai tsini yadda zai rinka keta ruwa yana ainihin tafiya. Wannan nau'i ne na sana'a Allah Maɗaukakin Sarki ya karantar da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, tare da cewa sana'a ce da take ɗauke da ainihin fuskantar wani ƙalubale da Allah Maɗaukakin Sarki ya ga dama a wannan lokacin. To amma mu muna magana ne akan ainihin sana'a. Wannan malamai suka ce da wannan ya zamo ainihin jirgin ruwa ya zamo daga cikin manya-manyan hanyoyi na sadarwa a duniya, tashi daga ƙasa zuwa wata ƙasa. Hakanan Allah Maɗaukakin Sarki ya karantar da ɗaya daga cikin annabawa, Annabi Dauda, Annabi Dawud alaihi salatu wassalam, sana'a na abin da ya shafi samar da kaya, tufafi na mayaka, wanda idan sun sa a jikinsu aka harbo su da makami, makamin nan ba zai iya keta wannan rigar ba da suka sa ya ainihin shiga cikin jikinsu. Wannan ita ma wata sana'a ce da Allah Maɗaukakin Sarki ya karantar da Annabi a Dawud alaihi salatu wassalam, inda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wa allamnahu san'ata labusin lakum lituhsinakum min ba'sikum. Kuma muka karantar da Annabi Dawud alaihi salatu wassalam san'ata labusin, sana'ar tufafi. Kun ga muna maganar sana'a. Allah ce mun karantar da Annabi Dawud san'ata labusin, sana'ar tufafi, lakum, dan ku ‘yan adam, lituhsinakum min anfusikum, dan wannan tufafin da zai sana'anta ya zan ya kare ku daga ainihin makamanku. Idan kuka harbo junanku da makami, wannan tufafin da Annabi ainihin Dawud ya ainihin samar, to makamin ba zai iya keta wannan tufafin ba ya zan ya ainihin shiga cikin jikinku. Kun ga Allah Maɗaukakin Sarki shi ya karantar da Annabi Dawud alaihi salatu wassalam wannan sana'a. Allah Maɗaukakin Sarki domin ya ainihin taimaka ma Annabi Dawud akan samar da irin waɗannan tufafin na ainihin yaƙi wanda ake kira da suna sulke, Allah Maɗaukakin Sarki sai ya sarrafa ainihin ƙarfe, ya kore ma Annabi Dawud ƙarfe. Allah ce wa alanna lawul hadid an i'mal sabighatin wa qaddir fi sard wa amalu salihan inni bima ta'maluna basir. Allah ce wa alanna lahul hadid, Muka ainihin tausasar da ƙarfe ga ainihin Annabi Dawud alaihi salatu wassalam, ya zan yana iya sarrafa ƙarfe yadda yake so, saboda tufafin dama da ƙarfe ake yi. Allah ce a ni'mal sabighati, ya ce ma Annabi Dawud ka aikata ainihin salkuna, tabbu'a riguna na ainihin yaƙi, wa qaddir fisart, sannan kuma ka ƙaddara lissafi wajen tsara ƙarafan da za ka sa a tsakanin ƙarfe da ƙarfe ya samar da ainihin taguwar. Allah har ya karantar da Annabi Nuhu yadda zai tsara ainihin taguwar ta fito daidai da daidai. Allah ce wa amalu salihan, ku yi aiki na ƙwarai, inni bima ta'maluna basir. Kun ga wannan sana'a ce Allah ya karantar da Annabi Dawud alaihi salatu wassalam. Haka Allah maɗaukakin sarki mu al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu sana'a na samar da makamai saboda kariyan kanmu ga ainihin makiya. Allah ya ce wa iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Wannan ita ma sana'a ce da Allah maɗaukakin sarki ya karantar da mu. Haka nan ‘yan adam gaba ɗaya, Allah ta'ala ya karantar da mu sana'a ta ainihin tufafi daban-daban. Ɗazu mun yi magana akan tufafi na ƙarfe da aka karantar da Annabi Dawud. To kuma mu ‘yan adam a cikin Alƙur'ani, Allah Maɗaukakin sarki akwai ayoyi waɗanda ya karantar da mu da yadda za mu sa hankalinmu akan samar da ainihin wato tufafi na ainihin sawa da waɗansu ababe daban-daban. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya muku wurin zama daga ainihin gidajenku. Kaga wannan Allah ya jawo hankalinmu ne dangane da abin da ya shafi koyon sana'a na ainihin samar da wurin zama, gina ya zan mun iya samar da ainihin muhalli, kamar sana'ar da leburori da magina suke yi. Hakanan kuma Allah sai ce wa ja'ala lakum min juludil an'ami buyutan. Kuma Allah ya ce mun sanya muku daga ainihin fatun dabbobi, mun sanya muku buyutan, gidaje, tastakhifunaha yawma za'anikum wa yawma iqamatikum, gidajen da kuke ɗaukan su da sauƙi ranar da wato za ku ainihin yi tafiya da kuma ranar da za ku zauna. Waɗannan irin gidaje ne Allah yake nufi a nan, su ne irin tantuna. Za a ga sojoji suna da tsari na samar da tanti. Tanti wani gida ne wanda wato movable, wanda ake tafiya da shi. Za in aka tashi matafiya idan suna tafiya, in suka tafi inda za su zauna su yi zango su huta, to sai a buɗe wannan gidan, sai yana da ƙofa kuma za a shiga ciki, za a zauna a kwanta a huta. In kuma an tashi za a tafi, sai a ainihin nannaɗe shi kuma a ɗauka a tafi da shi. Allah Maɗaukakin sarki ya karantar da mu ainihin wato yadda za mu ainihin samar da irin wannan. Allah ya ce wa min ausafiha wa aubariha wa ash'ariha asasan wa mata'an ilahin. Sannan kuma a nan Allah Maɗaukakin sarki ya karantar da mu yadda za mu sarrafa gashin tumaki, da yadda za mu sarrafa gashi na ainihin raƙumma, da yadda za mu sarrafa gashi na awaki, dukkaninsu mu sarrafa su mu mayar da su waɗansu ababe na amfani na ainihin sawa a cikin ɗakuna wanda za su zamo kwalliya a cikin ɗakunan. Allah Maɗaukakin sarki ya karantar da mu wannan. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce ja'ala lakum mimma khalaqa zilala. Kuma Allah ya sanya muku daga abin da ya halitta akwai wato inuwa. Wannan kaman kanofi kenan, irin kanofi da ake samarwa idan za a yi wani buki a je a samo rumfa da za a zo a yi. Kun ga wannan shi ma Allah Maɗaukakin sarki ya jawo hankalinmu akan cewa ababen da ya halitta idan muka sarrafa su za su iya samar mana da ainihin inuwa. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ce wa ja'ala lakum minal jibali aknanan wa ja'ala lakum, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ainihin sanya mana wato ɗakuna daga ainihin duwatsu, mu sarrafa duwatsu mu yi ɗakuna da su. Wa ja'ala lakum sarabila taqikumul harra wa sarabila taqikum ba'sakum. Kuma Allah ya sanya mana tufafi Wanda za su kare mu daga ainihin zafi, da tufafi da za su kare mu daga ainihin makamanmu. To duka dai wa'annan nau'uka ne na sana'o'i daban-daban da Allah Maɗaukakin Sarki ya ainihin a karantar da mu. Haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karantar da sahabbai sana'a ta ainihin wato jima fata ta dabba, ya zan bata tafi a banza ba, a sarrafa ta, a fitar da fata, a yi amfani da ainihin fatan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama wata rana yana tare da sahabbai, sai suka ga wani mushe, sai zan sahabbai suna kyamar wannan mushen. Duk mutumin da ya ga mushe zai ga baya son mushe, sai suka zan suna kyamar wannan mushen. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama sai yake ce musu, me zai hana ku ɗauki wannan mushen, ku ainihin ɗauki fatarta, sai ku ainihin jeme fatar, ku fitar da gashin, ya zan fatar ta fito daban, ku je ku yi amfani da shi. Sahabbai sai suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ai wannan fa mushe ne ya manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce musu, ai cin mushen shi aka hana, amma yin amfani da fatan idan an jeme, to wannan ba a ainihin hana ku ba. Yanzu kun ga wannan fata ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ainihin ba sahabbai sirri cewa za su iya yin sana'a ta ainihin fata, su fitar da gashi daga fata, su yi amfani da ainihin fatar da suka jeme. Wanda kuma a yau an ci gaba, fata ta ainihin dabbobi ana yin jikunkuna da su, ana yin ainihin takalma da su, ana yin belt da su wanda ake ɗaurawa, ana yin wallet wanda ake sa kuɗi a ciki, ana yin kayan sanyi da su. Duka wa'anda suka ɗauki wannan wato karantarwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallama dangane da sarrafa fata, suna yin amfani da shi, ana samar da ainihin fatu, ana sarrafa su zuwa ga waɗannan nau'uka na ababe na amfani. A neman abinci neman abinci, kamar yadda muka ce, a nau'i ne na ibada. Wani malami yana cewa rayuwa ta ɗan adam idan babu aiki a cikinta, to kamar rayuwa ce wadda babu ainihin wato ‘ya'yan itacenta. Ya zan mutum yana rayuwa amma bai kazar-kazar, bai wani aiki, ko yaushe kawai yana zaune sai hira da zaman banza, to ya ce kamar wannan rayuwa ce wadda itaciya ce wadda babu ainihin 'ya'yan itace a tare da ita. Kaga itacen mangoro amma ba mangoro a ciki, kaga babu wani amfani da za ka ga wannan itacen zai maka. Ga itacen gwaiba amma babu gwaiba. To haka nan rayuwar mutum ya zan baya wani aiki. Wannan shi yasa musulmi yana ainihin amfanar da al'umma da kanshi ta hanyar ainihin wato yin wata sana'a, wanda har Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya zaburar da mu kada mu yi zaman banza, ko da a ce ga mutuwa muna gani, to kada mu yi zaman banza, mu yi wani abu da zai amfanar da mu. Akwai hadisin Anas ɗan Malik, yaddan Allah tabbata a gare shi. Anas ɗan Malik ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce, idan da a ce ga alkiyama za ta tsaya, wa fi yadi ahadikum fasilahu, alhali kuma a hannun ɗayanku akwai itacen shi, itace wanda zai iya dasawa kuma itacen ya fito, kuma ga alkiyama ya ga za ta tsaya. Manzon Allah ce, fa in istata Allah ya koma hatta ya gharisa fal ya gharisa. Yace in dai kana da ikon kafin alkiyaman nan ya zan ta tsaya ka dasa wannan itacen, to lalle ka dasa wannan itacen. Wannan kaiwa matuƙa ce matuƙar wajen karantarwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kada ya zan mun yi ainihin a zaman banza.
To ainihin aka ce min minti 5, wallahi yanzu ban san me zan ce ba. Dan da aka bani takarda matsala ba a ce min minti kaza ba. Don kamar duk shimfiɗa ce nake yi. Yana da kyau a gyara gaskiya. In an ba mutum takarda sai a ce mai to an baka kaza. Don yanzu na yi minti 30? Eh? A dukkanin annabawa da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko su, dukkanin annabawa da Allah ta'ala ya aiko su, to babu annabin da yake ci ma zaune. Annabawa gaba ɗayansu suna da sana'o'i da suke yi kamar yadda muka ambata a baya. Yana daga cikin abin da ke taimaka ma mutum dangane da abin da ya shafi sana'a shine ya zan bai da kasala, sannan kuma ya zan cewa bai da girman kai. Dole mutum sai ya ɗebe kasala, ya ɗebe girman kai a tare da shi, to sannan ne zai iya ainihin yin sana'a. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya zama babban misali a gare mu dangane da rashin girman kai da kuma rashin kasala. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana shiga cikin aikin da iyalan shi suke yi, ya shiga ya taimaka musu, ya yi aiki tare da su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana wanke tufafin shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana tatsan wato nono daga ainihin dabbar shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ɗinke ma wato yana ɗinka tufafin shi idan ya yanki, idan ya ainihin kece. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yakan je ya yi ma raƙumar shi ainihin wato ya ɗebo, ya nemo mata abinci, ya yi ainihin haki ya kawo mata. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yakan ainihin ɗauko kayan shi da kanshi idan ya je kasuwa ya sayayya, sai ya riko kayan shi da kanshi ya kawo har gida. Duka wa'annan na nuna mana sauƙin kai da rashin girman kai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A lokacin da aka yi yaƙin Khandak da za a gina rami a kewaye garin Madina da shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai sa sahabbai kaɗai su je su yi ba, tare da shi ake ainihin ɗauko ƙasa ana zuwa ana ainihin wato ana fitar da ƙasa daga ainihin rami. Haka manzon Allah sanda ya zo yana ginin masallacin shi, tare da shi ake ɗauko duwatsu ana gina masallacin shi, masallacin Madina, a masallacin Madina. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da sahabbai irin wannan tsari na rayuwa, wanda hatta kai ɗaya daga cikin sahabbai yake cewa lokacin suna aiki, to babu shakka mu mun zamo wato aikinmu ya zamo bataccen aiki. Musulunci yana daga cikin abin da zai taimaka maka wajen kai kasuwanci ya zan baka zaman banza, shine ya zan baka cikin maroƙa waɗanda suke zuciyarsu ta mutu. Kamar da ɗazu wanda ya gabatar da lakca yake ce mana, akwai wanda yake shi ya tsara a cikin wayar shi, yau zai ma mutane kaza text ya faɗa musu ga lalurar shi su taimaka mai, gobe ma ga wanda zai tura ma text. Akwai su wanda su sana'a suke, kun ga zuciyar ta riga ta mutu. To yana cikin abin da zai taimaka maka ka zabura zuwa ga yin kasuwanci shine zan baka cikin maroƙa, ya ji kana kyamar roƙo, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya tarbiyyantar da mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ainihin ce duk mutumin da ya zan yana ainihin nacewa yana roƙon mutane, to manzon Allah ce kada abin da aka bashi Allah kada ya sanya ma abin albarka. Haka ya tabbata a cikin hadisin Abdurrahman Muawiya bin Abi Sufyan yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce La tulhifu fil mas'ala, kar ku nace kuna roƙon mutane. Wallahi la yas'aluni ahadun minkum shay'an, ina rantsuwa da Allah babu wani a cikin ku da zai roƙe ni wani abu. Fatukhriju lahu mas'alatuhu minni shay'an, roƙon nan da yayi min ya sa in fitar da wani abu in bashi, wa ana lahu karihun, alhali na bashi ni kuma bana so, saboda na ciya da yayi min da roƙo yasa na bashi. Fa yubaraka lahu fi ma a'taituhu, kuma ai mai albarka cikin abin da aka bashi. Ba za a mai albarka ba cikin abin da aka bashi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama musamman ya nemi sahabban shi su mai mubaya'a, su yi mai alƙawali, alƙawali na musamman. Mubaya'a kamar rantsuwa ce kai, ba za ka yi abu kaza ba ko kuma za ka yi abu kaza. To musamman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya nemi sahabbai su mai mubaya'a akan ba za su yi roƙo ba. Haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce duk mutumin da yake roƙo, duk mutumin da yake roƙo to yana cinye naman fuskan shi ne. Kamar yadda hadisin Abdullahi bin Umar ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce la tazalul mas'alatu bi ahadikum, wato roƙo ba za ta gushe ma ɗayanku ba yana roƙo hatta yalqallaha ta'ala, har ya haɗu da Allah ta'ala ranar tashin alkiyama, walaysa fi wajhihi mus'atu lahamin, alhali babu wani tsoka na nama a fuskan shi. Mutumin da yake roƙon mutane to naman fuskan shi ne wannan roƙon yake ci. Ranar tashin alkiyama ko da za a tashi, wannan roƙon ya cinye naman da ke fuskan shi, kawai fuskan shi zai tashi babu ainihin wani nama. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce hannun mai roƙo hannu ne makaskanci, hannun da ke bayarwa wannan shine hannu wanda yake ainihin wato mai daraja. Da haka manzon Allah ta kowace fuska ya ainihin kaskantar da ainihin a roƙo. Yana daga cikin abin da zai taimaka maka kai kasuwanci, kar ka damu da kasuwancin da kake yi, kasuwanci ne wanda mutane suke gani bai da daraja. Kar ka damu da izgilin mutane lokacin da kake neman kuɗi. Ka ɗauki duk wani wulaƙanci da izgili da mutane za su yi maka, domin akwai kasuwanci da idan ka zo kai za ka fuskanci izgili da wulaƙanci daga mutane. Kaman ka zamo bakaniki, kana sa tufafi wanda kullum za a rinka ganin shi ya sha baƙin mai, ka shigo cikin shiya a ganka kazan-kazan, kaga wannan mutane za su ga sana'a ce makaskanci. Ko kana sana'ar faci, mutane za su ga sana'a ce makaskanci. Ko kana dako, kana turin baro, duka mutane za su gan shi sana'a ce makaskanci. Ba dai kai ka san kuɗi kake nema ba, sana'a ce kake yi, to kar ka damu da wannan. Wannan shine abin da Allah ta'ala ya karantar da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam lokacin da ya zo yana sana'ar ƙera jirgin nan, aikin kafinta. An san shi annabi ne, sai gashi ya zo yana ainihin sara katako, yana ƙera jirgi, yana aikin kafinta. Sai mutanen sai su, a'a, Annabi Nuhu wa'azin kuma ya ƙi ci, yanzu kuma kafinta aka koma. Kaga ana mishi izgi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa yasna'ul fulka, Annabi Nuhu yana ƙera jirgi, wa kullama marra alaihi mala'u, duk lokacin da manyan mutane suka zo wucewa na garinsu, min qaumihi, daga mutanen shi, sakhiru minhu, sai su ma Annabi Nuhu izgi. An bar wa'azi kuma an koma sana'an kera jirgi, an koma kafinta. Qala, Annabi Nuhu sai ya ce musu taskharu minna, ku yi mana izgidi, fa inna naskharu minkum kama taskharu.
قال إن تسخروا منا.
Qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum. In kun mana izgili yau, wata rana mu ma za mu yi maku izgili, kama taskharuna, kama yadda kuke mana izgili a yau. Da haka in ka ga mai sana'ar turin baro kana ganin makaskanci ne, wallahi wata rana za ka sha mamakin shi. Mai lacca da ya wuce a baya ya kawo mana ainihin misali na waɗansu da suka yi wata sana'a da ake ganin ba komai ba, yau suka ɗaukaka. A nan garin akwai wani shahararren mai kuɗi, babban mai kuɗi ne, wanda daga na faɗi sunan shi Manya a cikin ma'anan sun san shi. Ya yawo yana tallan littafi a cikin kwali. Kwali, wannan kwali, irin littafin nan ƙawa'idi, ahalari, yana talla a ƙasa, yana yawo yana tallan kwali. A yau halin da ake ciki, billionaire ne a cikin billionaires ɗin da muke da su a Sokoto. Haka akwai wani shi ma babban mai kuɗi ne a nan Sokoto, ya yi sana'ar ga noma, a ɗauke shi je gona ya yi noma a biya shi. Da yawa a yau 'yan boko, saboda an yi boko, aka ce ka zo ka yi sana'ar ga noma, kana ganin kafi ƙarfin haka. To ya yi sana'ar ga noma, a yau idan ana lissafin billionaires na Sokoto, yana cikinsu. Haka nan akwai wani shahararren mai kuɗi a Abuja, asalin shi ɗan Kano ne. Manya a cikinmu nan, in na ce Sahad Store, ina ganin da yawan mu nan sun san shi. Mai Sahad Store ɗan Kano ne. Idan ka je ka saurari hira da tarihin da aka yi da shi a lokacin da ya fara kasuwanci, za ka sha mamaki. Ya yi akwaku, ban sani ba in na ce akwaku kun san akwaku, irin ɗan rumfan kwano da ake yi a kan teburi haka, a ɗan buga mai katako katako katako, a sa ɗan waya haka a gewaye, a sa ɗan madara nan da milo nan da abu haka. Kun gane irin wannan sana'ar ko? Ya yi wannan sana'ar. Haka nan kuma yana cewa ya yi aikin masinja, amma da manufa. Aka ɗauke shi masinja a ofis. In aka zo ofis aka ce masinja ne mutum, ba a kallon shi kowa. Ya ce to ya yi wannan aikin na masinja da manufa don ɗaya ya samu jari. Yana yi yana tarawa. Duk ɗazu mai lacca da ya gabata ya kawo mana wannan dabaru a rinka tarawa. Yana yi yana tarawa, yana ganin ya samu abin da ya samu, sai ya fita kawai, sai ya je shi gaba da kasuwanci. A yau idan ana lissafin masu kuɗi a arewa, to ana sawowa da shi a cikin lissafin masu ainihin kuɗi. Haka nan akwai wani shi ma a Kano wanda yana ba da tarihin shi, ya ce akwai lokacin da ya karye a kasuwanci, ya samu kanshi a cikin wani mummunan hali. Ya ce wallahi har aikin kwasar kashi ya yi, amma a lokacin da ake hira da shi kuma yanzu gawurtaccen mai kuɗi ne. Saboda hakan nan dole ne sai mutum ya ɗauki ainihin wulaƙanci da izgili da zai iya fuskanta daga waɗansu kafin ya kai gaci, ya cimma ainihin abin da ake buƙata ya cimma na ainihin wato a nasara a cikin rayuwar shi. Saboda hakan nan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan ita ce tarbiyyar da ya ma sahabban shi. Manzon Allah ya tarbiyyantar da sahabban shi akan sana'a. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba sa zaman banza. Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, sana'a shi sana'a ce ta ainihin sayar da tufafi. Duk labarin da muke ji na Abubakar Siddiq, ba zaman banza ke ba, yana siyar da ainihin tufafi. Umar ɗan Khattabi, yaddan Allah tabbata a gare shi, dillali ne. Dillanci a musulunci ba haramun ba ne. Dillanci a musulunci shine ni ya zan sana'ata in je in nemo abin da mutane suke so, ni na samo mai so, in haɗa wanda zai saya da wanda ya mallaka. Ga wanda yake son fili, ni na samo filin. Ga wanda zai saya, na samo mai siya, in haɗa su su yi ciniki su sallame ni. Wannan ba haramun ba ne, ya halatta. Sayyidina Umar dillali. Usman bin Affan, yaddan Allah tabbata a gare shi, da Abdurrahman bin Auf da Barra'u bin Azib da Zaid bin Arqam, dukkan su 'yan kasuwa ne, dukkan su babu mai zaman banza a cikin su. Haka nan Zubair bin al-Awwam shi ma tela ne. Sa'ad bin Abi Waqqas, yadda Allah tabbata a gare shi, yana sana'a ta ainihin kerawa ko sai da ainihin wato kibiyoyi. Haka nan Amru bin al-As a barunje ne, yana sai harkar nama yake, yana sai da nama. Khabbab shi kuma makeri ne. Abdullahi bin Mas'ud sana'ar shi kiwon ainihin tumaki. Bilal da ainihin Ammaru bin Yasir, su kuma sana'arsu ita ce yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama hidima. Kaga dai duka sahabbai zaka ce babu mai zaman banza. Salmanul Farisi ainihin wanzami ne, sannan kuma ya iya sana'a ta haɗa auren dabino. Akwai harkan wato haɗa auren dabino da dabino wanda za a samu amfanin dabino mai kyau.
Wannan ya ƙware akan ainihin wannan ainihin a sana'a. Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu mutum ne mai ƙarfin gaske, don haka nan yana yin ga aiki ya samu abin da zai ci ya ciyar da iyalin shi. Dukkan waɗannan kun ga sahabban manzon Allah ne, a yaddan Allah ta tabbata ainihin a gare su. Har Ali bin Abi Talib yana cewa, saboda shi sana'ar ƙarfi yake yi, yana cewa lanaqalu sakhri min qimamil jibali ahabbu ilayya min minanar rijali. Yana cewa wato ɓallo itace daga ƙololuwan dutse, a bani aiki a ce ga dutse can ana so in je in ɓaɓɓallo dutse in kawo a biya ni, ya ce ahabbu ilayya, shi ya fi soyuwa a gare ni, min minanin rijali, sama da gorace-goracen mutane, in je ina roƙo ana mun gori. Dama kana roƙo ai gori za a rinka maka ko? To ya ce in je ina wannan aikin shi ya fi alkhairi gare ni saboda sama da in je ina ainihin a roƙon mutane. Don haka nan dukkaninsu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama masu sana'a ne, babu mai ainihin zaman banza a ainihin cikinsu. Wannan sai sa suka samu training daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Umar ɗan Khattab, yardan Allah tabbata a gare, saboda irin a training ɗin da suka samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ya ga mutum ya ba shi sha'awa, ya ga wani saurayi matashi ya ba shi sha'awa, Umar sai ya tambaya ce, me sana'an wannan? In aka ce mishi wannan ai bai da sana'a, girman wannan sai ya fada a idon Umar, ya ga kai, wannan ba ainihin a mutum ne wanda ya kamata a kalla ba. Idan kuma aka yabe shi, ya ji an yabi mutum, Umar ya tambaya ce me sana'a shi? Aka ce ai yana da sana'a, Umar sai ce to yaban da aka mai ya dace. In aka ce bai da sana'a, Umar ya ce lalle kada a yabe shi, duk wanda bai da sana'a bai cancanta ainihin a ainihin yabe shi ba. To sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama a dukkan su sun samu tarbiyya ta ainihin a sana'a kamar yadda ainihin muka faɗi. Wanda yake da sana'a yana da falala a cikin al'umma sama da wanda bai da sana'a, domin wanda ke da sana'a shine wanda za ka ga dukiya, kuɗi na shigo mishi kuma yana amfanan al'umma. Usman bin Affan, yaddan Allah tabbata a gare shi, yana daga cikin mutane waɗanda suke 'yan kasuwa kamar yadda muka faɗi a baya, yana sana'a kuma dukiyar shi ta amfani Annabi sallallahu alaihi wasallam. Usman bin Affan, lokacin da manzon Allah ya dawo Madina, akwai wata rijiya a garin Madina. Madina suna da yanayi na sa wato wanda ya zan akwai riyoji, amma riyoji da yawa ba sa kawo ruwa yadda ya kamata. To sai zan wani Bayahude yana da rijiya. Wannan rijiyar da Bayahudan nan ke ainihin mallake da rijiyar nan, sai ya zan ya tsawwala ma mutane. Wannan Bayahudan idan ka zo rijiyar shi za ka ɗiba ruwa, to in ka kawo ainihin tulu guda ɗaya, to sai ka kawo kuma mudu na alkama guda. Kaman a ce ka kawo, za ka ɗiba ruwa guda, ka kawo tiyar shinkafa guda, ka ba da tiyar shinkafa guda, sannan a baka ruwa bokiti guda. Ai kun ga akwai wahala, akwai tsanani. To Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yi kuwa ga sahabbai, wane ne wanda zai sayi wannan rijiyar? Bi'ir Ruma haka ake kiranta. Wa zai sayi wannan rijiyar ya zan ya ainihin ba al'umma kyauta? To kaga kai in baka sana'a ai baka ciki. Sayan rijiyar na ai saya ta aikin masu kuɗi ne, haka ne ko ba haka ba ne? Masu sana'a. Usman bin Affan ya fito ya ce shi zai saya. Ya zo ya zauna tare da wannan mai rijiyan. Mai rijiyar nan ya ainihin ce shi ba zai sayar ba. Usman bin Affan ya buga, ƙarshe ya ce sai dai su yi rabi da rabi da Usman. Ya saya rabi, shi Usman bin Affan shi kuma ya zan ya riƙe rabi. Don haka nan sai ya zan yau rijiyar Usman ne, gobe rijiyar wannan Bayahudan. Usman bin Affan ya ce ya aminta. Mutumin nan ya ainihin tsawwala ma rijiyar nan kuɗi dirhami 20,000, wanda yanzu aka ce dirhami 20,000 a karmakallawa zai kai nawa? Eh, ba zai gaza biliyan guda ba, ba zai gaza biliyan guda ba akalla. Usman bin Affan ya rabin rijiya fa, rabi Usman bin Affan ya fitar da biliyan 20, dirhami 20,000 ɗin nan ya basuwa. Sai Usman bin Affan ya zan shi ke da rabin rijiya, da Yahuda yana da rabin rijiya. To sai ya zan Usman bin Affan shi yanzu rijiyar da ya siya rijiyar waye? Sai ce ya bar ma al'umman musulmi su rinka amfani da rijiyar kyauta a ranar shi. Don haka nan ranar Usman bin Affan musulmi za su zo su ɗiba ruwa kyauta ba ko kwandala. Ranar ba Yahude kuma in ka zo sai ka biya. To sai mutane sun sa ga to in haka ne, yau ranar Usman bin Affan mutum sai ya ɗibi ruwan shi wanda zai yi amfani da shi yau da gobe. Don haka ranar ba Yahude in aka zo sai zan ba Yahude bai da kwastoma ko mutum guda. Ƙarshe ba Yahudan nan ya ga dai abin babu harka. Don haka ƙarshe ya kira Usman bin Affan ya ce don Allah ya zo ya sayi rabin rijiyar nan, rijiyar ta zama mallakar shi gaba ɗaya. Usman bin Affan ya sake lala kuɗi ya biya, rijiyar nan ta zamo ta ainihin al'umman musulmi. Kun ga wannan irin hidima da ya ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, me ya dalili? Saboda ba zaman banza yake ba, harkar kasuwanci yake. Haka nan Usman bin Affan, masallacin manzon Allah da ya dawo Madina, an zo tare da muhajiruna, mutane sun karu a Madina, mutane sun yi yawa, masallacin manzon Allah ya yi kaɗan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya nemi mutanen da ke kewayen masallacin su bayar da gidajensu a sa a masallaci. Suka ga ba su da hali, suna ba su da halin da za su iya haka. Manzon Allah ya sake yi kuwa, Usman bin Affan ya sake lali kuɗi ya biya gidajen da za a ƙara a masallaci, aka ƙara buɗe masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Haka nan masallacin haramin Makka shi ma an ƙara faɗaɗa shi da manzon Allah ya kira Usman bin Affan ya ainihin ba da kuɗi, shi ma aka yi wannan aikin. Haka nan lokacin da za a tafi yaƙin Tabuka, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ainihin kira akan a kawo gudunmawa. Usman bin Affan ya ba da raƙuma guda 950, ya sake ɗauko dawaki guda 50 ya bayar, suka cika dabbobi guda 1000. Usman bin Affan duka ya ɗauka ya bayar domin taimaka ma addinin Allah, taimaka ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama akan ainihin yada addinin musulunci. Kaga duka wannan aiki, aiki ne nawa? Mai zaman banza ko ɗan kasuwa? Mai zaman aiki ne na ainihin ɗan kasuwa. Mu ɗauki misali a yau da muke a cikin a Najeriya, Dangote nan kusa-kusa, in dai an ce Dangote kowa ya san shi ko? Mai zaman banza ne ko ɗan kasuwa? Ɗan kasuwa ne. Shi ma ka je ka tambaye tarihi da nawa ya fara kasuwanci, in ban manta ba ko 50,000 ne ko 500,000, ɗayan biyu, ko 50,000 ne ko 500,000 ya anshi rance a wajen, ina ganin kakan shi ne ya ansa ainihin rance a wajen shi, sannan Alhassan Ɗan Tata ya anshi rance ya je kasuwanci ya dawo mai da kuɗin shi. A yau Dangote ya kai a duniya ana lissafa cikin masu kuɗi. Nan kusa-kusa 'yan sace ko zan ce ya ambata cewa kashi 25, kashi 25 na dukiyan shi gaba ɗaya ya sadaukar da shi a yi ma al'umma hidima da su. Kashi 25 na dukiyan Dangote ana buga lissafin shi kusan tiriliyan 10. Tiriliyan 10, nawa ne biliyan? Nawa ne tiriliyan ɗaya? Biliyan, biliyan, biliyan 1000, biliyan 1000, haka ne ko? Biliyan 1000, to so dubu, biliyan 1000 so 10, biliyan 10,000 ya bayar da su a yi ma al'umma talakawa hidima da su. Kun ga wannan duka falala ce, falala ce ta ainihin kasuwanci, falala ce ta kasuwanci. Wannan sai yasa Allah ya zaburar da mu akan kasuwanci, manzon Allah ma sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya zaburar da mu akan kasuwanci. To abun bakin ciki, sana'a idan ba mu yi arziki ba, a saurara mana, sana'a idan ba mu yi arziki ba, abokanan zamanmu a nan ƙasar waɗanda suke ba musulmai ba, to sai zan sun fi mu ainihin yunƙuri da kazar-kazar da dagewa akan sana'a. Idan ka zo ƙasar Iyamurai, za ka iskan masu yara ƙanana matasa ba sa zaman banza, ba za ka ga suna roƙo ba akan hanya, harkar sana'a ce suke yi. Haka nan idan ka zo ƙasar Yarbawa ma, Su ma harkar sana'a ce take yi. To irin wannan shine manufar da yasa a wannan karan ƙungiyar MSS ta shirya irin wannan tsari na a wayar da kanku akan harkar sana'a. Kar ku yadda ku gama sakandare a ce za a koma a yi zaman banza. In an wuce karatu ne, an wuce karatu. In ba karatu aka wuce ba, harkar sana'a. Ina fatar mun fahimci wannan. Muna fatar Allah Ta'ala ya saka musu da ainihin alkhairi, ya sa ainihin wannan darussa da suka sa a yi ya zamo mai amfani a gare ku da mu gaba ɗaya. Kuma na ba da shawara, nan gaba aka zo za a yi wani IBC a gaba. Yanzu sun ji mahadarori daban-daban, kuma a zo a tsaro, a kawo tsarin da za a yi musu practical. Akwai Ramadana da ta wuce, Sadaukin Sokoto ya zo center ta, ya yi musu mahadara akan muhimmancin sana'a, wanda wannan ya zaburar da su. Take suka kafa Namira Cooperative. Sunan ainihin center ta Namira Islamic Center. Suka kafa Namira Cooperative. Mata ne suka zo suka fara sana'ar kuli-kuli. Wallahi booking ɗin kuli-kulin na ake yi cikin lokaci. To yanzu sai muka samu kuma wani daga Jos, yana nan a garin nan bai wuce ba, ya ɗauko shi kuma sana'ar shi abin da yake shine yaɗa da'awa ta hanyar koya ma mata sana'o'i a aikace. Ya iya ainihin wato sana'ar yadda za a iya samar da bombita, a samar da man shafi, sabulu, omo da sauran ababe na amfani. To satin nan da ya wuce, shekaran jiya, aka yi musu a buki na ainihin a yaye su akan wannan sana'a da ya zo koya musu. Sun kawo min bombitan da suka yi, da sabulun da suka yi, da man shafa da suka yi, da oman da suka yi, duka ya koya musu shi, sun iya a aikace. Dama sati guda yake so zai yi musu kwana 3 a theory, za a musu lecture kwana 3, sannan sauran kwanaki kuma a ringa ainihin aikatawa a aikace. To ina ganin wannan zai yi kyau, watakila wata rana in Allah ya kai mu ko shekara mai zuwa IBC na gaba, ya zan an shigo da irin wannan tsari din. Allah Ta'ala ya samu dace. Subhanakallahumma bihamdika, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan gaisuwa ga waɗanda suke masu girma shugabanninmu, uwayenmu na addini, sarakunanmu na musulunci, da kuma yayanmu wanda yake kadi alƙali babba a wannan jiha, shine a Sheikh Abdulaziz, da kuma sauran 'yan uwa su Dr. Malam Yusuf da ya gabata, da kuma Amir, kuma Amir na MSS na wannan jiha. Da ban so in ce wani abu ba game da wannan lakca, domin duk abin da zan ce an riga an yi bayanin shi. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi, tun daga mai lakca na farko wanda yake abokinmu ne, abokin kuma karatunmu, mai lakca na biyu yayanmu ne, magajinmu. Allah ya saka musu da alkhairi. Mun samu fa'idoji sosai, ni kaina na ƙaru sosai. Suna yi ina tuna abubuwan da suka gabace ni. A lokacin da ya faɗi game da abin da ya shafi shi mai lakca na farko, game da cewa wani ya zo ya tarar da wasu masu kidan kuɗi a wani shago, sai ce da Allah a ɗauke shi, shi ma ya kama kidan kuɗi. Sai ni tuno lokacin da ni zauna kasuwa, tun ina jan baro, hannu koma ina jan amalanke, hannu koma ana kira na ga ana bani kuɗi, ko hannu koma ana bani ɗan makullin sto, ina tahiya ina ba da kaya, hannu koma ana aiki na da kuɗi zuwa banki. To kaga mataki-mataki ne. Sannan kuma daga nan ni bar kasuwa ni koma makaranta, sai ban sake dawowa akan irin wannan kasuwancin ba. To ala kulli halin, abin da so in ce kawai a gurguje a cikin minti 2 shine game da wannan kasuwancin. Wannan kasuwancin da muke gani, kamar yadda mun ji malamai sun ambata, yana da muhimmanci ƙwarai da gaske a cikin shari'ar musulunci. Idan ka diba shari'ar musulunci ga baki ɗayanta, ta kasu kashi huɗu ne. Akwai abin da ya shafi A aƙida, sai ibadat, sai mu'amalat, sai akhlaq. Aƙida, ibadat, mu'amalat, sai abin da ya shafi akhlaq. To shi ɓangaren kasuwanci yana cikin mu'amalat ne, saboda ka an ba shi muhimmanci ƙwarai da gaske. Shi yasa zaka ga an yi dabɗin shi. Idan aka zo a cikin Kitabul Buyu, sai ka ga an yi bayanai waɗanda suke masu zurfi, sai ka ga malamai suna sharhin hadisi, hadisi ɗai sai ka ga an yi mai wajen feji 10 ana bayanin shi game da abin da ya shafi kasuwanci. Sannan sai ka ga malamai fiqhu suna yin saɓani game da cewa wannan ɓangaren kasuwancin ya halatta, wannan bai halatta ba, wannan ɓangare ga yadda ya kamata a tafi da shi, wannan ɓangaren ga yadda ya kamata a tafi da shi. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Malam Abdurrahman ya riga ya taso, yana nuna min lokaci yayi. Allah ya saka da alkhairi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.